Turkashi. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wanda a yau ma dai muka sake kasancewa tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, wanda ya sake yi mana fashin baki akan al'amura da suke wakana a Gabas ta Tsakiya bayan kashe shugaban Hezbollah. Iran a yanzu haka dai da muke magana ta kai ma Isra'ila hari tare da lugudan wuta a yanzu nan a matsayin ramuwa sakamakon kisan gilla da Isra'ila ta ma shugaban Hamas da Hezbollah. Kuma a yanzu haka Iran ta gargaɗi ƙasar Amerika da kada ta sake ta shigo cikin wannan yaƙin. Hezbollah ta kori dakarun Isra'ilawa da suka so su shigo Labunan a yau ɗin nan. Ƙalubale ga waɗanda suka ce Iran ba za ta iya mayar da martani ba, wannan shiri ne na yaƙin duniya na uku wanda zai iya rikicewa ya koma yaƙin addinai. Don haka duk wata guba ta aƙida ya kamata al'umman musulmai su mai da ita gefe, su haɗa kansu, domin musulunci zai yi nasara ne yayin da kan al'umman musulmai ya haɗu guri guda. Amma muddin in akwai rabuwar kai, kafirai za su ci gaba da samun nasara ne. Alkawarin Allah, in har musulmai suka haɗa kansu, to babu yadda za a yi kafirai su yi nasara. Don haka wajibi ne musulmai su tashi tsaye don ganin sun haɗa kai, cewar Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakken saƙon da muke ɗauke da shi ta bakin ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, mai jihadi don ganin ƙasashen Afirka sun tsaya da ƙafafunsu a kodayaushe. To a yau ma dai ya yi sukuwa tare da zamiya akan wannan al'amari da yake afkuwa a faɗin duniya. Masu sauraro, da wannan za mu so idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya. Ilahu Jalla mai duka ya tishe mu alkhairi ya kuma ƙara haɗa kan kayukan al'umman musulmi baki ɗaya. Alhaji Bubakar Musa Garba, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma Niger TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, kuma in mun ga muhimman al'amura sun faru a duniya, muke hutowa mai fashin baki. To insha Allahu a yau zan yi magana a game da wannan yaƙi da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. Malam Kabiru, barka da wuni, da fatan an wuni lahiya. Kamar yadda na yi bayani shi na ce to wannan satin ƙarshen ta duka in huto, saboda al'amura ne masu ban tsoro suke shirin faruwa a duniya. Duniya tana shirin shiga wani sabon yanayi, kamar yadda kullum nake bayanin cewa alamomin tashin kiyama, waɗannan manya-manyan alamomin tashin kiyama ne suke nema su faru. To kuma in suka faru, kamar yadda nace, in ɗaya fara bullowa, to duka ne za su riƙa bin juna. Kuma wannan fitintunu na zamani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mumu bayanin shi dalla dalla a cikin hadisai. To kama yadda na yi bayani na ce Iran, wannan Isra'ila tana so ne ta jayo Iran cikin wannan yaƙi don Amerika ta shiga yaƙi. To na ce kuma in Amerika ta saki ta shiga, to Rasha ba za ta sa hannu ba ta yi shiru, China ba za ta yi shiru ba. Wa za su kama ma? Iran za su kama ma. In suka kama ma Iran, menene? Troisième guerre mondiale ce, yaƙin duniya ne na uku zai kabre. Shine shirye-shiryen shi ne ake yi a yanzu. Kuma wannan yaƙi ƙarshen ta za a yi shi ne, yaƙi ne na addinai za a yi. Zai kasance zai rikide ne ya koma yaƙin addinai, kamar yadda manzon Allah ya ce ƙarshen zamani yadda za a yi yaƙi na addinai, wanda shine suke ce ma Armageddon ko Apocalypse. To wannan shine, ko ka ce almalhama da Larabci. To a jiya na ji bayanai na waɗansu malumai waɗanda su 'yan ɓangaren sunna ne, sun fito suna ta abin da ne wani irin fashin bakin su na cewa a Iran wai ai su suka kashe, wai su suka kashe shugaban ƙasar su, su suka kashe shugaban ƙasar Hamas ma.
Su suka kashe shugaban ƙasar wace gata da suna Hezbollah, Hassan Nasrallah. Har shi malamin wai iya a wai Hassan Nasrallah ta ne, Allah ta wal Uzza wane ne wai an tara jama'a ana ta kabarbari. Wata area in ba taka bace kakka taba ta. Shine Allah yake cewa fasalu ahlul zikri in kuntum la ta'lamun. Ba komai ba ne kai malami za a ce kawai ka iya fashin bakin shi ko wani mi. Musamman yanzu malamanmu da siyasar ta duniya ba wani bibiyan ta ba ake kawai. Sai a kawai kowane abu aka ɗauko he a yayabo kawai he a zo a abin ne a wai wasu suka kashe, wai 'yan Iran wasu suka kashe wai Hassan Nasrallah. Da Allah ka diba ga rashin adalci. Ha, ka diba ga rashin adalci. Ko da kai dan ahalar sunna ne bakka san dan Shi'a, to ya kamata mutum ka yi adalci. Ya za a yi Iran su je su kashe shugaban ƙasar su, wai Ibrahim Ra'isi, wai 'yan Iran suka kashe shi. Wai malamai ne suke ta wannan bayanin, wai fashin baki ne wai ake wai saboda kawai kiyayya ta 'yan Shi'a. Ha, to a yanzu duniyar musulunci in Saudi Arabia aqidar da mutum ya ɗauko ta Saudi Arabia ce, Saudi Arabia a bike Isra'ila ce, amma ba za ka taɓa baji saboda rashin adalci, ba za ka taɓa baji sun tugumi Saudi Arabia, ba za ka taɓa baji. Babu wata duniya a duniyar musulunci a yanzu, babu wata ƙasa ta musulmi wanda kafirai suke shakku kamar Iran. Ko kana son Iran ko baka son Iran, ko aqidar ba ta da kyau ko tana da kyau, musulmi dai ne. Amma wa'ansu daga cikin 'yan wannan ahalar suna ga 'yan Shi'a ma wa'ansu suna ta ba musulmi ba ne da sauransu. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam musulmi ne. Kai baka isa baka hudda shi daga cikin musulunci. Aqidar ki da taka Allah kaɗai ya san wacce ce ta kirki wacce ce ba ta kirki ba. In kuka tai gaban Allah duka Allah zai muku hisabi. Amma saboda gaba da irin wannan makauniya ta biyayya da ake da wannan ta'assubanci da yayi yawa a duniyar wannan, kowace jami'a kuje za a dora muku wata aqida. To a inda aka dora ka kai nan ne fa kai wani digiri kinka ka zo yau me za an aka fita daga wannan fagagin komai baka sani ba. To suna ta fashin baki a waye waye kaza kaza, ai wai Iran wasu suka kashe wai shugaban ƙasar su, kuma wannan shugaban kasa na wannan gashi da suna shugaban ɗan Hamas ma Iran suka kashe shi, kuma shugaban Hezbollah, Hezbollah ta wai Allah ta wal Uzza waye waye kaza kaza, wai ai ba ku sani ba, wai har labari wai malami yake ba su ai a fadan yaƙin Syria ya je ya ta kashe Ahlus sunna, ya ta kashe ahlus sunna. Mutane ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah da sunan kai malami ne, kuma da sunan a cikin Qur'ani Allah ya ce maka wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Amma mutane ba sa jin tsoron Allah. In ba malami ba ne, in jahili ne faɗi wannan sai ka bashi uzuri. Amma malami mai karantarwa kuma hatsarin abin tunda mabiya gare su. Ha, to an ɗauko wannan fashin bakin ana yi wayan irin wasu suka kashe wai Hassan Nasrallah. To yanzu malam he ka diba talabijin ka gani yanzu Iran kin tana can tana lugudan wuta a cikin Isra'ila. Ƙasashen Laraba nawa suka harba roka, nawa suka harba ma ƙasar Isra'ila, ƙasar Yahuda. Kullum kuna ca sharin Yahuda, sharin Yahuda. Ƙasar Saudi Arabia so nawa ta taɓa jeho wani abu, wannan ma ta taɓa wannan, ko kai ce ba ta taɓa bai ta fito ta tuguma abin da Isra'ila take. Ha, dan mi ban ma adalci? Kuma wallahi mu ji tsoron Allah, duka gaban Allah za mu tsaya. Kaso ko kalkaso, 'yan Shi'a suna da aƙida ba su da aƙida mai kyau. A yanzu a duniyar musulunci babu wata ƙasa wadda ƙasashen kafirai suke tsoro kamar Iran. To amma saboda guba ta aƙidar wannan da ta mamaye mu, kuma mu Afirka da duk abin da aka yayabo aka koyo aka zo da shi ne za a ci gaba a yi ta yi, ba mu tsaya mu yi amfani da kwakwalwar mu. To in duniya ta zo ƙarshe musulmi duka za su gangamu ne in ji manzon Allah. Babu wani dan Shi'a, babu wani dan Izala ko dan Ahlus Sunnata ko dan dariqata ko dan wane ne na Kashbandi ko wane ne ko Muhammadiya, kowa zai koma musulmi ne. Yanda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Haka Allah ya ce. To amma Allah dama ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, kada ku kasance kamar waɗanda suka rarrabu. To amma a yanzu duniyar musulmi saboda sakamakon bambanci na aƙida da guba ta aƙida musulmi sun rabu, kuma shi yasa kafirai suke walakanta musulmi a duniya. Kuma a yanzu a duniyar musulunci babu wata ƙasa wadda kafirai suke jin shakku suke so su ga ƙarshen ta kamar Iran. Kuma su ma waɗanda aka sama wancan aƙida su ma suna jin suna gani kawai gara ma wani iya gani gara ma Kirista ma da ɗan Shi'a. Ƴan ISIS da aka yi creating kinsu da sauransu, waɗanda na ce da hannun Larabawa aka yi su duka, su suka yi financing kinsu, cewa suke in suka kama ɗan Shi'a da Kirista suka ce ɗan Shi'a za su fara yankawa.
Haka 'yan ISIS suke cewa. Kuma shi wannan wanda yake fashin bakin wani malamin yake cewa a wai ai kun san shi wannan Hassan Nasrul Latan Lata wal Uzza, ai shine da aka tahi abin wannan Siriya, yaƙin Siriya da aka yi, ya tahi ya ta kashe Ahlus sunna, sun yi ta zina da matan mutane, sun yi ta waye waye kaza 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 kaza. Mutane mu ji tsoron Allah, musamman malami. Akwai hatsarin gaske, saboda al'umman mu duk abin da aka yaba musu ɗauka suke, kuma su mabiya duk abin da malami ya faɗi daidai ne ba daidai ba ne kabara za Allahu akbar, Allah kiyaye ka. To Afirka kenan, Allah sauka. Wai a wai ya je wai ya kashe wai Ahlus sunna a Syria. Syria su wane ne aka je aka yaka? Yan ISIS ne da yan Daesh, su ne suke can suke kama ma Amurkawa da Isra'ilawa. ISIS su suke kama ma Isra'ilawa da Amurka. In baka san wannan tarihin baka je ka bincika ka gani su waye suke yaƙi a ISIS a lokacin da su suke yaƙa Bashar al-Assad. Ha? Amurka take yaƙa shi da Isra'ila, su suke so su kashe shi. Da 'yan ISIS suka kirawo suka kama musu. 'Yan ISIS in sun jimu suka ji rauni a cikin yaƙi, Isra'ila ake zuwa a musu magani, su ne Ahlus sunnan ai. Ya ce a wai ai suna zuwa suna kashe Ahlus sunna. Eh, 'yan ta'adda ba su ne 'yan Ahlus sunnan kenan. 'Yan ISIS da 'yan Daesh ne suke kashewa. Kuma ka je duk wanda yake so da nake bayanin nan ya je ya binciki tarihi su wane ne suke kama ma Amurka da Isra'ila a yaƙin Siriya. Ka je ka bincika malam. Ha? 'Yan ISIS ne da 'yan Daesh waɗanda suke su ne yawanci duka suka ɗauki wannan da'awa ta Najd. Najd wanda ake in an ce Najd shine Saudi Arabia, ba a ce maka wai an ce Saudi Arabia wayanda bisu ganiya a Saudi Arabia Makka da Madina. A Makka da Madina daban suke. Wannan Najd ne, Najd. To sai ya fara wannan, kuma haka aka yi wai Iran wai su suka kashe shugaban ƙasar su Ibrahim Raisi. Ha, wai tunda an gani kamar bai da wani wane ne ko suka wani irin kawai. Kuma wai shi wannan shugaban Hamas, shi ma a wannan abin ne kin nan Haniya kin nan, wannan suka kashe shi, Iran suka kashe shi. Wai saboda a Iran a nan aka kashe shi, ya za a yi a ce wai ba Iran ba suka kashe shi? Wai sai da ya zo Iran ne a lokacin nan, Iran wai su suka ba Isra'ila sirri suka ce gashi iya Iran ku kashe shi. Wai malami ne ke wannan, wai fashin baki ne ake. Kai mu ji tsoron Allah. Ko baka san mutum ka mishi adalci? Ha? Ko baka san mutum ka mishi adalci? Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. To yanzu ga Iran kin nan tana maida martani. Yanzu maganar da nake muku, sansanin samaniya na Isra'ila iya shan lugudan wuta na Iran. Iran tana ta lugudan wuta a cikin Isra'ila. Suka ce wannan martani ne suka maida a game da kisa da aka yi na shugaba na Hamas, kuma da kisa da aka yi na shugaban Hezbollah. Suka ce kuma wannan so mun taɓa ne. Kuma in Isra'ila ta saki ta jeho wani abu a cikin Iran, suka ce abubuwan da za su tura ma Isra'ila, Isra'ila sai ta gane kuranta. Sai ta gane kuranta. Kuma Amurka ta shigo. Suka ce kuma wannan ƙasashen Larabawa wancan karan da Iran ta yi lugudan wuta a cikin Isra'ila, suka je suka kakkaɓe duk abin da Iran take tura. Amma duk da wannan Amurka da kansu suka ce sun ji tsoron irin capacity da Iran take da. Duk da wannan suka ce misilkin Iran sai da suka yi hitkin targeting kin da suka yi na facilities kin da suka nema su buga a cikin Isra'ila, duk sai da suka same su. Amma ai 'yan jarida da yake na yamma ne, na turawa ne, bisu gwadawa ɓannar da wannan Iran take ma Isra'ila. To yanzu Amurka in ta shiga, Rasha za ta shiga. Daga Rasha ta shiga, yaƙin duniya na uku ne. Amurka tana shiga, Rasha shiga za ta yi. Billahi lazi, daga Amurka ta shiga, to Rasha za ta shiga, China za ta shiga. China kuma a lokacin za ta samu dama ta mamaye Taiwan. Rasha ta samu ta shahe Ukraine. In so daga Afirka yan IAS, mu kuma mu samu yan CEDEAO mu murkushe musu. To shikenan. Haka ake yaƙin duniya na farko, haka aka yi. Daman daga yaƙi ya kabare, dama wanda kake da haushin shi iya kusa kusan ka, daman ka gani wani ne yake dan kama mishi kawai, daga kaga mutum ya gusa, kai ma sai ka same shi ka zalunce shi ka danne shi. Sauran waɗanda suke yan ƙasashen sai da ne mu yi annexe kin su, su wani kankanin ƙasashen nan na kusa kusan mu, Mali ta yi annexe kin Cote d'Ivoire da su wani Mauritania kin da sauransu, Burkina ta samu can daga wancan ɓangaren in Togo kin nan da sauransu duka ta dan kakkama can, Benin ta shigo Niger. Annex haka ne yaƙi waikewa. To a yanzu duniya ta shiga cikin wani sabon yanayi, ina gaya muku. Yaƙin duniya na uku ne ake na ake shirye-shirye. Yanzu a yau kin wannan Hezbollah, Isra'ila ta so ta shigo Hezbollah da sojojinta na ƙasa, amma Hezbollah suka maida su, suka yi ta musu lugudan wuta da suka kora su. Kuma daga nan bayan sun kora su, Iran ta fara jefa musu rokoki. Daman tun jiya Amurka take warning Isra'ila take su shirya, Iran tana nan shirye-shirye fa za ta kai musu hari. Kuma sun ce wannan Wannan suka ce so mun taɓi ne, suka ce wannan fansa ne suke nema na wannan shugaban Hamas da suka kashe da na Hezbollah. Tsuntsu biyu ne suka jefa da dutse guda. Suka ce kuma Isra'ila in ta saki ta ce za ta jefa ma Iran wani abu, to abubuwan da Iran za su jefa ba na kaɗan ba ne. Kuma Amurka ta ja kunnen Isra'ila saboda ana cewa Iran ta kusa samun bomb, wannan gashi da suna nuclear bomb. Suna so su samu wannan gashi da suna bomb, nuclear bomb suke so samu. An ce yan kwanaki ya rage musu. To kuma kamar yadda na ce muku, yan Shi'a suna da taqiya a nan ƙarshen ta tuni suna da bomb kin. Ai ba za su fito ba su gaya musu yaƙi dan yaudara ne. Kuma kwanakin da suka ɗauka nazari ne suke, calculation ne suke yi. Amma wa'ancan da suke su kawai sun tsani yan Shi'a saboda guba ta aƙida suka fara a har yanzu ba su maida ba murtani, sun ce kaza, yan Shi'a baki ne gare su, abinda suka iya zanga-zanga. To Laraba da bisu zanga-zanga me suka yi? Ku gaya mana abinda Saudi Arabia ta ma Isra'ila. Falasɗina ba musulmi ba ne ake kashewa, shekara da shekaru ake kashe su. Saudi Arabia kartushi nawa ta tura? Wallahi mutane ku ji tsoron Allah, musamman malamai, wallahi a ji tsoron Allah. Sai a fito ana wawanta al'umma, ana musu wani irin kawai wani wai wani a ka musu wani shirme da saurawa, a fashin baki ne ake. Wai Iran wai su suka kashe shugaban ƙasar su malami, wai a wannan yan Hezbollah waye suka kashe yaƙin Syria, sun yi ta kashe ahlus sunna, sun yi ta kashe ahlus sunna. Kun ga guba ta aqida, wai ahlus sunna suka yi ta kashe, yan ISIS suka kashe da Daesh. Duk wanda yake biyar wa'annan wanda ba suke ji kamar a kowane lokaci ana na fashin bakin a bata musu daɗi kaza kaza, ku je ku diba, ku yi bincike, ku je da kanku da Allah da kwakwalwar ku, ku riƙa amfani da ita. ISIS su ne abokan Amurkawa da su da Isra'ilawa a yaƙin Syria. Amma Rasha ta shigo ta ce ƙarya ce, ba su isa ba yanda suka kashe Gaddafi a Libya. A Rasha ta ce to za ta shigo ta ga yanda za su yi su kashe Bashar al-Assad. Da Rasha da Iran su suka kare Bashar al-Assad. Ba musulmi ba ne, in ma dan Shi'a ne, in ma menene, musulmi ne. Ka gama musulmi da kafiri. To amma yanzu yau saboda guba ta aqida ayan ahlus sunna ko ni sun kwammace ma yau a ce dan Kirista ne ko Yahudu ne ya ci galaba a bisa kan dan Shi'a, saboda guba ta aqida da suka kwankwado a can inda aka sa musu aqidar. To Allah kiyaye, Allah ka raba mu da wannan guba ta aqida. Ka raba mu da wannan guba ta aqida. To duniya tana cikin wani halin juya hali, halin yanzu gak ake alamomin ƙarshen duniya ne, manya-manyan alamomin tashin kiyama ne suke nan ga faruwa. Alamatu sa'atul kubra waɗannan su ne. Asugurakin sun kare, yanzu alkubrakin ne suka yi saura. Kuma ƙarshen duniya in ya zo, duk waɗannan wanda suke da guban nan ta aƙida za ta tahi, za a komo ne kawai kalmar la ilaha illallah za ta gama kuma Muhammadu Rasulullah. Babu ruwanka da wani wancan dan wane ne dan wane ne. A lokacin za mu ci nasara. Amma a yanzu to a wannan division kin, a wannan rabuwar kan da aka yi, to daman manzan Allah ce abakan adawarku za su ci galaba a gare ku. Ya roki Ubangiji ya bashi, Ubangiji ya ce har in dai musulmi bai yaki musulmi ba za su ci galaba. In hal musulmi kansu ya haɗu, to Yahuda ba abin da za su musu. Kuma ƙarshen duniya insha Allah musulmi su za su ci galaba ta wannan yaƙi na ƙarshen duniya, wanda yanzu duniya ta rikice. A lokacin nan Mahadi zai fito. In Mahadi ya fito, a lokacin nan ne Almasihu Dajjal zai fito, Yahuda za su bi shi. In Almasihu Dajjal ya fito, a lokacin nan Annabi Isa zai sabko. To a lokacin nan duniya ta zo ƙarshe. Wannan ababen da za su faru kenan. Wannan shine ilmu akhir zaman, ku je ku karanta shi. To Allah ka samu dace. To don haka waɗanda suke cewa Iran batta komi, malaman da jiya suka yi ta fashe fashe fashen bakin su, ko tsanwa ne ko me suka ta fasawa. To ga Iran nan ta kai lugudan wuta. Kuma daman na ga muku Iran ba za ta shimfiɗar da hannu ba. Kuma in America ta shiga, na ce muku Rasha za ta shiga. Fashin bakin da muke ne, ku bibiye shi. Duk gubar ka ta aƙida ka hudda ta, abin da muke faɗi muku na fashin bakin wannan, insha Allah za ku gan shi. Wannan guba ta aƙida ƙarshen duniya in ya zo duk kowa zai watsi da ita. Wani kai kaza kaza ne, kai kawai musulmi ne. Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. To Allah ka samu dace, Allah ka sauƙi cikin wannan al'amura. Mu ci gaba da wannan addu'a da manzon Allah ya koya mu a game da fitintunu na zamani. Allahumma inna na'uzu bika min alfitan ma zahara minha ma batan. Allah ka kare mu daga fitintunu na zamani. To yanzu Iran tana nan ta ma Isra'ila tana nan a yanzu magana da nake muku ana lugudan wuta. To ina masu fashin bakin su huto sun ce Iran a bata ba za ta yi ba wani abu, ai baki ne, magana ce, ai su ka bar su da zanga-zanga, ka bar su da wane ne. Laraba mi suka yi? Ku gaya mana a halas sunnatin mi suka yi? Yan Saudi Arabia roka nawa suka jewa a aminan su ne ma? Kun taba hutuwa kai bayani ko ce Saudi Arabia abin da take bata dace ba?
Saboda an wanke muku ƙwaƙwalwa a can. Allah kyautata mu. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai in al'amura kuma wa'ansu sun faru, insha Allahu, wanda muka ga ya cancanta a fito a yi fashin baki, za a yi fashin baki a game da su. Amma wallahi musulmi, ka riƙa yin adalci, ku shafa ma kanku lahiya da wannan wani aqida, aqidin wannan babu. In ka mutu ba wani wanda zai tambaye kai Ahlus sunna ne. In ka tafi gobe kiyama ba wani musulmi ne kai. Ka mutu a matsayinka na musulmi, haka Allah ce: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wa zkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Ina daidai. To Allah ka samu dace, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu, ka shirye musulmi. Wannan guba ta aqida, Allah ka hudda ma musulmi daga ransu, ka haɗa kan musulmi duk inda suke a faɗin duniya. Waɗanda suke mabiya dama ba za su gane ba, za su ɓata maka lokaci ne. Amma malami shi wanda ya karatun shine in ya nemi wata tambaya ko ta comment za a bashi, in ya so sai ya zo ya yi bayani da shi. Amma wani mabiya wani abu za ku malaman ma da aka ja ka samu saki da sun sa abin da suka kwankwado daga can. To kuma al'umma kuma ta samu kanta cikin wannan abin kawai sai dai a mata wannan kwa, sai dai a mata, sai dai a ce kawai shikenan a mata salati. To me za a yi? To Allah ka shirye mu, Allah ka kawo kwanciyar hankali a duniya, Allah ka haɗa kan musulmi duk inda suke a faɗin duniya. To assalamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.